Wani kanwa babarsa ta zo, kare ya mata haushi, ya bi ta da gudu kuma ya cije ta. Ta ce, "Ba zan ƙara zuwa gidanka ba har abada." Aka yi ta ba ta haƙuri, aka ɗauke karen. So da shi kare kuma ba za ka iya tara danginka gaba ɗaya ka ce, "To kai kare ga gidan da kake kwana kai da matarka da 'ya'yanka, kada ka aje kare a guri." Saboda shi musulunci, tun da ka auro mace, to ka auro ta fa da danginta. Kai mana ta auro ka, ta auro ka da danginka. Shi kuma kare in bai san ka ba, ko baba ka ce sai ya mata haushi, kuma ko baba ka ce sai ya cije ta. Kuma an taɓa samun wannan kuskuren, wani ƙanwa babarsa ta zo, kare ya mata haushi, ya bi ta da gudu kuma ya cije ta. Ta ce, "Ba zan ƙara zuwa gidanka ba har abada." Aka yi ta ba ta haƙuri, aka ɗauke karen. So da shi kare kuma ba za ka iya tara danginka gaba ɗaya ka ce, "To kai kare ga." Ko almajirai ba sa zuwa bara gidan shi. Gidanka so ake zama maftu, buɗaɗɗe ne ga al'umma. Baƙo ya zo, almajiri ya zo, danginka su zo, danginta su zo, maƙota su zo, a zo a yi zumunta. Shi kuma kare kai ya sani kawai da matarka da 'ya'yanka. Duk wanda ba wannan ba, in ya gan shi maƙiyi ne, ya zo ne zai cuce ka, ko da ba ka ce kuwa. A gurin kare wannan tsohuwar bai santa ba, don haka sai ya fatattake ta. Ka gani? To ai kaga ba amfanin saka kare a gida. Wannan ta ɓangaren ma zumunta da kare ike rabawa. Sannan kuma ga ɓangaren kuma najasa, wanda babu wani abu a duniya da aka ce sai an wanke shi sau bakwai, sau bakwai, sai abin da kare ya tsoma baki ya lallage. Za ga Turawa su tsotsi bakin kare, su masa kiss, su ci abinci tare. Duk daga nan cuta take barkowa. Mu daga nan da zaka ga cuta daga can take shigo mana. Su suke zuwa su jawo ta musifar, duk sai su kawo mana. To kaga sai a kiyaye wannan. Amma kare ƙwarai dama mutane to in ba musulmi ma wa yake sa wani mala'ikan rahama? Su dama ba mala'ikan rahama suke so ba. Inna la nadkhulu baitan fihi kalbun aw sura. Mala'ika Jibril ne ya ce mu gidan da aka aje gumaka ko aka aje abubuwan zane butun butumi ba ma shiga. Sannan gidan da muka ji da kare ba ma shiga. Dan kwikwiyo ne fa ya shiga gida Annabi sallallahu Jibril ya tsaya da aka fito da shi ne ya shiga. To kaga ashe kenan masu cewa to a yanzu malam ya za a yi saboda barayi, barayi kawai kai addu'a. A yanzu barawo kare baya kora, baya iya kora barawo. Ƙananan barayi kare yake kora, amma manya ai waya kawai za su yi ma, su ce kawai ka kawo kaza. To mu yi addu'a kawai, mu bi manzon Allah, mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya yi mana bala'i. To a kiyaye.